Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, mun yi bayani ne ko kuma in ce muna ƙoƙarin yi muku bayani akan past, present da kuma future. Kamar yadda muka faɗa, za a iya baka kalma sai a ce ka faɗi, ko kuma in ce ka faɗi abubuwa daban-daban da wannan kalma ɗin. Kamar muka ba da misali da a ce tafiya shi ne walking, ana buƙatan ka ce kana tafiya, za ka tafi da kuma ka tafi. Duka waɗannan tafiyar ce kalmar, amma ka nuna an yi tafiyar a lokacin da ya wuce, sai ka ce ka tafi. Wannan kuma kana so ka yi bayani akan lokacin da ake ciki, sai ka ce kana tafiya. A lokacin da zai zo a gaba kuma za ka ce zan tafi. To, wannan darasin zai zama darasi na class one lesson 4 kenan, lesson 4. To, muna da mu sa past a matsayin wanda ya wuce, sai mu sa present a matsayin, mu ce present a matsayin wanda ake ciki, sai kuma mu zo mu sa future a matsayin wanda za a shiga, ma'ana abun da ya kasance na gaba. To, kada ka manta wannan ba wai past ba, misali ba past, present, future ne kaɗai ba, a'a, ana gaya musu past tense. Muna da past, nan akwai tense, misali a gaban past akwai tense, haka a gaban present ma akwai tense, har ila yau a gaban future ma akwai tense. To, da farko za mu ɗauki wannan present tense ɗin sai mu yi ta bayani a kai. Sai mu zo kan ɗaya daga cikin past tense ko kuma future, su ma dai duka mu zo mu yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. Idan aka ce present, ana nufin abun da ake yi a lokacin da ake magana. Ya kasu kashi huɗu kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, sai dai ba ruwanmu da waɗannan kashi-kashi ɗin nan, za mu ɗauki ko ɗaya daga cikin kashin da muka ko kuma da suke, sai mu yi bayani kawai ko kuma mu ba da misali a kan shi. Waɗannan kashi-kashi ɗin sai mun zo aji na gaba za mu yi bayani. To, idan aka ce present, misali idan muka ɗauki kalmar work, wannan work na nufin aiki. Za mu iya kasa wannan kalma zuwa abun da aka yi, wanda ake cikin yi da wanda aka wuce ko da wanda za a shiga, ma'ana future. To, amma za mu mai da hankali yanzu akan abun da ake ciki. Idan za mu yi magana akan abun da ake ciki, wannan kalma ɗin za mu haɗa ta da ing, ma'ana za mu ce plus ing. To, a nan sai ta zama working, ko kuma mu ce work plus ing is equal to working. Wataƙila ko haka zai ɗan fi sauƙin fahimtuwa. To, work plus ing is equal to working. Duk wasu kalaman da za mu sa yanzu za mu sa su da ing ɗin nan. Kada ka manta duk wannan abun da muke yi za mu haɗa shi da abun da muka koya a farko, ma'ana I, you, akwai he, akwai she, misali in ce akwai she, akwai we, they da sauransu. To, waɗannan abubuwan da muka rubuta, kalmar work ɗin nan za mu yi amfani da su duka waɗannan. Misali za mu ce I, sai mu zo mu sa working ɗin a matsayin, mun ce working asali na nufin aiki. To yanzu idan na ce I working, ina nufin ni aiki.
To amma daga jin yadda ka ji na faɗa, na ce ni aiki, ka san da akwai abun da ya kamata a sa, wannan shi ne ina. Ma'ana zan ce ni ina aiki. Wace kalma ne za ta mana aikin ina ɗin nan? Sai AM ɗin nan shi ne I am working. To, wannan na I kenan. Sai mu zo kan you, za mu ce you, sai mu sa are, shi kuma sai mu ƙarasa da wannan kalma ta working. A nan mun yi bayani akan ni nake yin abu, ma'ana ni mai magana da kaina nake yin abu. Misali ka kira ni ne ka ce mini don Allah ka zo mana, ko kuma please come, I want to send you to market misali. Za ka iya cewa sorry sir, I am working right now. Yi haƙuri fa, ina aiki a halin yanzu. To wannan ing ɗin nan da kuma am ɗin da muka sa wurin I am working, ma'ana jimlar mu ta farko na nufin kana cikin aikata aikin da kake magana a kai. Idan ba ku manta ba, wannan shirye-shirye da muke yi past tense, present tense ɗin, mun faɗa dai a darussan baya cewa yana matsayin verb ne. Idan muka ce verb, muna nufin kalmar da take nuna aiki daga cikin jimla. Ita ce kalmar working. Ma'ana idan ka yi abu ko kuma kalmar da ka yi bayani tana ƙoƙarin ta yi nufi a kan yin aiki ne ko kuma yin wani abu. To yin wani abun zai kasu kashi uku: ko a yi shi a yanzu, ko an yi shi a lokacin da ya wuce, ko kuma lokacin da za a zo a yi a gaba. Shi ne muka ce a lokacin yanzu present, a lokacin da ya wuce past tense, a lokaci mai zuwa kuma shi ne future tense. To yanzu bayanin da muka yi a nan aiki ne wanda ake cikin yi, shi ya sa muka ƙara ing daga kalmar. Wannan tense da muka yi ko kuma wannan jimlar da muka yi tana ƙarƙashin jimlolin da suke present tense. To, you are working. Jimla ta biyu shi ma na nufin kana cikin aikata aiki. Ma'ana kana aiki. You are working. You kai, are kana, working aiki. To, bari mu gani. Wannan jimlolin da muke bayarwa you are working, I am working da sauransu. Ka tuna za mu iya cewa he is, sai mu ƙarasa da working. Misali mu ce working. Haka kazalika za mu iya zuwa mu ce she, misali in ce, sorry, na yi babban baƙi, she is working. Fatan ana gane rubutun nan. She is working, ma'ana tana aiki. Za ka iya cewa they, misali ce they are working. To, yanzu waɗannan jimlolin da muke rubutawan nan, sai kai na zo na ce maka ai wannan kalmar coming na nufin zuwa. Ai kai da kanka za ka iya cewa to ai yanzu maimakon working ɗin nan zan iya canza shi da coming. Wannan working ɗin ma zan iya canza shi da coming. Wannan ma zan iya canza shi da coming. Kawai sai in ce I am coming, ma'ana ina zuwa. I am coming na nufin ina zuwa. Haka kuma za ka iya cewa you, sai mu ce are, sai mu ƙarasa da coming, wanda yake nufin kana zuwa ko kina zuwa. In ba ku manta ba mun yi fassaran ko kuma mun ba da fassaran wannan you ɗin wurare daban-daban. Mun ce kai, ke, ku, ku ɗin ma ba a ware ku maza zalla ne ko ku mata zalla ne ko kuma maza da matan ma a haɗe ba. Duka ba a ware wannan ba. To, haka kuma za ka iya sawa ko kuma za ka iya sa she. Yau bari mu fara da she.
Misali mu ce she is coming. To, in har kana gane me nake yi, za ka lura da wani abu. Wani abu shi ne, za ka ga nan mun sa am, za ka ga nan mun sa are, za ka ga nan mun sa is. Me zai hana mu ɗauki is mu sa shi a nan, mu ɗauki am mu zo da shi a nan? To, wannan tambaya ce babba mai matuƙar amfani wacce take ɗaya daga cikin kuskurori ko kuma in ce kurakurai a taƙaice, kurakurai waɗanda masu koyon Turanci ke aikatawa kullum. Wannan shi ne, maimakon ka ce I am working, sai ka zo ka ce, misali sai ka zo ka ce I are working. To, I are working ma'ana ni kuna aiki. Kwata-kwata bai yi daidai ba. Meye bambanci ko kuma me ya sa bai yi daidai ba ɗin? Shi ne wannan are ɗin da ka sa, am ne ya kama da wurin. I am, ni ina. Idan ka ce I are, ni kuna. Misali, idan a Hausa ko kuma mu ce bari mu rubuta na you ɗin wanda yake ɗaukan are ɗin. You are, sai mu ce working. You are working. Sai muka ce to you yana nufin kai, are yana nufin kana, working aiki. Sai muka ce to wannan tunda mun san yana nufin kana, mu ɗauke shi mu sa shi a wurin I kamar yadda muka yi a nan. Zai zama kenan fa ni kana aiki. Ka ga ai bai yi ma'ana ba. To, mu zo ɗayan wurin kuma wurin I am. Wannan I yana nufin ni, am yana nufin ina, working aiki. To yanzu mun san am ɗin nan a matsayin ina. Mu gwada sa shi a wurin you ka ga yadda abun zai zama kwata-kwata bai yiwu, in ce bai yi ba. Za mu ce you am working. Wannan munin shi a Hausa kwatankwacin ka ce you a matsayin kai, am a matsayin ina, working. Kamar ka ce ni kana aiki, ni kana aiki, wai a ƙoƙarin cewa ni ina aiki. Abun da za mu lura da shi a nan shi ne, idan ka zo ka samu I, za ka haɗa shi ne da am. Idan ka zo ka samu you, ɗaya kenan, ka zo ka samu we, biyu kenan, ka zo ka samu they, uku, za ka ƙarasa su da are. Wannan are ɗin da kake gani, are. Idan ka zo ka samu he, idan ka zo ka samu she, idan ka zo ka samu it, waɗannan su kuma za su ƙare ne da is. Wannan yana da matuƙar, matuƙar, matuƙar muhimmanci ka riƙe wannan. I kullum zai ƙare a am, muddin kalmar gaban za ta ɗauki ing, ma'ana wacce take nufin ana cikin aikata abun kamar yadda dai muka sa working a misalanmu na saman nan. Domin working tana tare da wannan ing ɗin. Muka ce kasancewan ing a gaban kalmar da take verb na nufin cewa wannan kalma ɗin tana nufin aikata aikin da ma'anarta ke nufi a lokacin da ake ciki. Ma'ana idan ma'anarta na nufin sauri ne sai aka zo aka ƙara ing a kan kalmar, to yana nufin ana cikin yin saurin ne. Idan ma'anarta na nufin iyo ne, Sai kuma ka zo ka ga ing a gaban ita wannan kalmar da take nufin iyo ɗin. To yanzu iyon ba wai kawai yana nufin ko kuma fassaran ba wai zai zama iyo ne kaɗai ba, zai zama cikin yin iyo. Bari in ɗan ƙara maka misali. Idan muka ce talk, wannan za mu ce talk. Wannan A da L ɗin nan ka ɗauke su a matsayin O, kawai ka ce talk, kawai ka ɗan ja sai ya zama talk kenan. To wannan kalmar talk ɗin da za ka zo sai ka sa mata ing, ing, sai ta zama talking. Wannan kalmar a nan tana nufin magana ko kuma yi magana. Wannan kuma a nan tana nufin cikin magana. A ƙarƙashin present tense muke, kada ka manta. Muna maka bayani ne akan present tense wanda ke nufin aiki a lokacin da ake ciki. To idan wannan aiki a lokacin da ake cikin nan muka ce sai mun sa ing, to kada ka manta cewa ba ing kaɗai ake buƙata ba, ana buƙatan abun da ya zo kafin wannan kalma ɗin. Misali a ce wannan kwalin shi ne kalma, ka zo ka ƙarasa wannan kalma da in ce ing, bari mu ce plus ing, ko kuma bari in ce wannan kalmar sai kai kuma ka zo ka ƙara ing domin ce mun sani cewa kalmar da take zuwa da ing ita ce take nufin a halin da ake ciki. Ma'ana, ma'anarta ɗin nan bai canza ba, amma ma'anar ko kuma fassaran na nufin a lokacin da ake ciki ne wannan ma'anan ke amfani. Misali a ce kwalin nan ma'anar shi rubutu ne, sai ka zo ka ga na sa ing, ma'ana kwalin nan a matsayin kalma, sai ka zo ka ga ƙarin ing, to ina nufin rubutu ga ing zai zama cikin rubutu. Cikin sauri, ashe kalmar sauri ce wacce take da ing a gabanta. Shi ya sa kamar yadda muka faɗa a farko, kalaman Turanci za ka same su sun kai dubu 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 hamsin saba'in da biyar, 75,000 kalaman ne kawai. To amma abun daɗi a ciki shi ne za ka samu kalma ɗaya tana da siffofi har lokuta da yawa guda uku. Ma'ana idan muka ɗauki kalmar eat, wannan shi ne ci, za mu zo mu ga za mu ce eating, duka asalin ma'anar ɗaya ne, kawai lokaci ne ya bambanta. Ma'ana wannan ana nufin ci, wannan kuma an ci. Misali za ka yi aiki da an ci, za ka yi amfani da wannan, sannan za ka ce kuma ate, kamar an riga an ci, sannan za ka zo ka yi aiki da eat ɗin amma nan da s. Sannan a ƙarshe za ka zo ka yi eat wanda zai ɗauki ing wannan. To wannan mai ɗaukan ing ɗin ita ce take matsayin ko kuma ita ce take fassarwa a matsayin cikin lokacin da ake ciki. Ina fatan ka fahimce ni. To wannan ɗayan ɓangaren da za mu gane present misali tense da shi kenan. Mu samu ing ɗin nan farko. Ina gaya maka hakan in ba ka manta ba mun ce shi wannan present tense ɗin yana da kashi-kashi har guda biyar. Mun ɗauki ɗaya daga cikin kashin shi ne. To don na ce maka muna magana akan present tense, kada ka ɗauka cewa iya abin da nake maka bayani nan shi ne kaɗai present tense. A'a, na ɗauka maka wani ɓangare ne na present tense, kuma ina faɗa maka hakan ne sabida kada ka zo ka ji present tense a wani wuri ka ce ai ga iya abin da ka sani a matsayin present tense. Wannan muna yi daidai da iliminmu ne. A darussanmu na gaba, a aji na gaba nake nufi, za mu yi bayani akan wannan present tense ɗin, ko kuma in ce duka tenses ɗin, ta yadda za ka fahimci kowane ɓangare ko kuma in ce kowace kalmar da take nufin gaba, ma'ana a lokaci, baya, ma'ana a lokaci, ko kuma a halin da ake ciki, ma'ana na lokaci. To, Mun ce yanzu mu samu kalma da ing zai nufin present tense. To, kafin present tense jimlar ta daidaita ta tabbata, dole sai ka samu ɗaya daga cikin am ɗin nan ko is ɗin nan ko are ɗin nan a ɗaya daga cikin abubuwan da muka nuna. Idan ba mu manta ba, mun ce su waɗannan am yana tafiya ne da I. Muka ce you, we, they, sorry, they da su uku suna tafiya ne da are. Sannan he, she, it suna tafiya ne da is. Ga wani abu mai ɗan sauƙin riƙewa, wannan he, she da it ana gaya musu third person singular. Bari rubuta mana shi domin mu samu sauƙi a gaba. Third person singular, singular, third person singular. Ma'ana third person singular shi ne sunan da ake sa wa waɗannan masu ɗaukan is. Idan ba mu manta ba, mun bayyana su a matsayin he, she da kuma it. Kada ka manta su. To, idan kana son ya zama present tense, sai kana da ɗaya daga cikin ko am ko is ko are, a haɗa da kalma ta gaba ɗin ta zo da ing. Shi kenan ka samu present tense. Bari in ɗan nuna maka wani abu kaɗan har yanzu. Misali, sai na zo na maka rubutu haka, I, sai na zo na ce coming. Bari mu dubi ƙa'idojin rubutun nan, mun ga ing, yanzu hankalinmu zai je wa present tense. To amma rashin am a nan zai tabbatar da ka yi babban kuskure na ɓoye irin waɗannan abu ɗin. Kwatankwacin ka ce ni zuwa maimakon ni ina zuwa. Da wancan present ya tabbata ɗin, dole mun sa am. Kuma in ka sa am, misali I am coming. Shi ne daidai, sai kai kuma ka zo ka ce I am, sai ka ce come. Kamar ka ce nan I, ni, am, ina, coming, zuwa, ma'ana ni ina zuwa. Nan kuma ka zo ka ce ni ina zo, ni ina zo. Ashe wannan kalma ta zo, domin mu canja ta ta koma mana zuwa. Ma'ana zuwa ɗin na nufin cikin aikin zo ne. Za mu ƙara ing, shi kenan fa. Mu riƙe am ko are ko is da kuma kalma da za ta zo a gaba da ing. Shi kenan jimlarmu ta kasance jimla wacce take ƙarƙashin present tense. To, bari mu ɗan ba da misali da yawa ko kuma in ce misalai da yawa. Misali in ce she is, sai mu ce cooking, ma'ana tana girki, ɗaya kenan. Zan ce they are, wannan are ne, A da R ne da E, they are swimming, swimming, ma'ana suna iyo. Zan iya cewa it is jumping. Me fassara? She is coming, cooking, she is cooking, tana girki. They are swimming, suna iyo. It is jumping, yana tsalle. Sai dai wannan it ɗin na nufin shi wanda ya kasance Ba rai ko kuma ba hankali kamar yadda muke ta bayani kullum. To, misali na gaba zan iya cewa we are eating breakfast. Bari mu ce breakfast, breakfast. Me yake nufi shi ne muna cin abincin karyawa. Allah sa ka fahimci mene ne nake nufi da mene ne present simple. Wannan zai zama ƙarshen wannan darasi ɗin. Za mu zo mu yi darasi kuma na gaba akan past, ma'ana lokacin da ya wuce, a darasin da za mu zo mu yi a gaba. Kada ku manta wannan darasi ɗin na 'yan aji biyu ne musamman, kuma duk wanda yake aji biyu ya zama dole ka iya waɗannan, ko kuma in ce wannan darasi ɗin, domacin shi ne zai taimake ka ka fahimci darussanmu na gaba, kuma dole ka tsallake jarabawar aji na gaba, sannan ka ƙara misali karatu. Wannan class one, wannan lesson ɗin na huɗu ne, lesson four. In baka kalli ɗaya da biyu da uku ba, ka je ka duba, ka je ka nema. Za ka same su a cikin playlist a YouTube a My New Science School kamar dai yadda ka sani. Mun gode sosai, sai mun haɗu a darasi na gaba.